Wannan tambayar yake cewa, shin ya halatta a bawa wanda ba musulmi ba Alkur'ani a hannunsa ya karanta da nufin yi masa da'awa?
Alkur'ani wanda yake ɗauke da nusus na larabci, wato alkur'ani balaraban alkur'ani, wannan bai halatta a bashi, a ba da shi ga wanda ba musulmi. Dan in ka bashi baka san me zai je ba, tunda baka da tabbas ya musulunta. Yana iya zuwa ma ya ci zarafin alkur'anin, ko ya aje shi inda yara za su tattaka shi cikin wulakanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko tafiya zaka yi ƙasar makiya, kakka tafi da alkur'ani. A wancan lokaci aka hana, saboda in ka je ƙasar makiya za su iya kwata, in suka kwata a hannunka komai ma za su iya masa. Wannan ita ce hikimar hanawar. Amma in ya zama ƙasa ce kamar yanzu yadda duniyar ta zama, duk ƙasar da za ka je, za ka je ne da izinin 'yan ƙasar, kuma za a kiyaye maka wata hususiyarka, wani privacy naka, ba za a shiga wani haƙƙinka ba. Dan ka ɗau Ƙur'ani dan ka karantawa in ka sauka a otel ko gidan da ka je, wannan babu laifi, ba a cewa ka yi tafiya da Alƙur'ani ƙasar maƙiya. Na wancan lokacin ana tsoron ka tafi da Ƙur'ani su tare ka, tana ba biza suka yanka maka ba, su tare ka su ƙwaci Alƙur'anin kuma su yi masa rashin mutunci. To in ya zanto wanda ba musulmi ba, dan kana son ka kirawo shi ka ɗau Ƙur'ani ka bashi ya tafi da shi gida, shi ba zai masa yadda kai kake masa ba, ba sa ɗauke shi da daraja ba, zai iya yadda shi duk inda ya je, yaransa ma ko wasu ƴan uwansu su yi ta wulaƙanta shi, ko shi da kansa ma in ya ga dama. Amma kana iya ɗaukan wanda yake fassara ce zalla, tarjama ce, translation ne na Alƙur'ani da Turanci ko da Faransanci, kana iya ɗauka ka bashi. Wannan ba shine Alƙur'ani ba. Abinda muke rubutawa da wani yare na fassarar ma'anonin Alƙur'ani, wannan ba shine Alƙur'ani ba. A fahimta, shi Alƙur'ani shine abinda alhamdulillahi rabbil alamin, wannan shine Alƙur'ani. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wannan sunan shi fassarar ma'anonin Alƙur'ani. So haka ba shine Alƙur'ani ba. To in ka ɗauki ma'anonin kaɗai kana iya bashi. Shi yasa za ka ga akwai bugu da aka yi hatta na Hausa, akwai na Malam Abubakar Gumi, akwai wanda aka buga Hausa ce zalla, babu baƙin ayoyin a ciki. Wanda ni ina cikin wanda suka yi aiki ma wajen gyaran sa lokacin da aka gama buga shi a nan ma'aikatar buga Ƙur'anai da take Madina. Saboda irin wannan duk an yi su ne kuma samun saboda wanda ba musulmi ba, in aka suka buƙata sai a ɗau irin wannan a basu. Su daman ba larabcin za su karanta ba, to sai a ɗauka a basu. Ƙasashen Turai da yake abubuwa a buɗe suke, za ga cewa waɗanda suke orientalist nasu suna sayan mai larabcin, don wasu sun fi ka ji larabci, larabcin suke sosai. In suna larabcin ba ka ce sai ka ɗauka ma musulmi ne, kuma ba musulmi ne, kafirai ne. To sukan saya mai larabcin. To wataƙila shi a matsayinsa na mai bincike, duk wani littafi a gunsa zai darajta shi, zai aje shi inda ya dace. Sabanin wani da kake ƙoƙarin ka ja shi kawai zuwa musulunci, ka ɗau Ƙur'ani mai larabci a jiki ka bashi, wannan baya dacewa.